Rahmatullahi wa barakatuhu. Ya 'yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan yadda za ka ƙara ba wa WhatsApp ɗinka security, ta yadda duk nacin hackers ko da sun sace ma account ɗinka na WhatsApp, insha Allahumma rabbi, in dai ka sa two step verification ɗin nan, insha Allahumma rabbi, ba su isa su iya sace ma account ɗinka ba, domin wata kariya ce babba ga WhatsApp ɗinka. Kuma ya kamata mutane a su riƙa yin amfani da wannan two step verification ɗin nan. Sau da dama za ka ga hackers yayin da suka sace ma account ɗinka na Facebook, to abin da yake ba su wahala shine wannan two step verification ɗin, wanda da sun gama buɗe WhatsApp ɗin naka komai sun zo za su shiga, za su ga an nuna masu "Enter your two step verification". To a nan fa za a sha bamban, wanda matuƙar ba su san shi ba komai wannan ɗinsu dole su haƙura su bar ma WhatsApp ɗinka. To don ganin yadda za ka sanya wa WhatsApp ɗinka two step verification, kada in cika mu da surutu, ku biyo mu cikin bidiyon. Da farko dai za ka taɓa menu ɗinka ka shiga cikin application app ɗinka. Bayan ka shigo cikin application ɗinka, sai ka lalubo application ɗin naka na WhatsApp ka shiga cikinsa kamar haka. To bayan application ɗin naka na WhatsApp ya buɗo ma fuskarsa kamar haka, ga wasu ɗigo-ɗigo nan guda uku daga sama ɓangaren hannun damanka. A wata wayar kuma za ka ga layi-layi ne guda uku. A wata wayar kuma za ka ga ma hotonka ne na profile ɗin a wajen. To idan ya kasance hotonka ne ko kuma ɗigo-ɗigo ne kamar nawa wannan guda uku ko kuma layi-layi ne guda uku, to nan za ka taɓa ka shiga kamar haka. To kana taɓawa za ta nuno maka zaɓuka guda biyar ga su nan. To sai ka zaɓi zaɓi na ƙarshe, ga shi nan, shine setting, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To kana shigowa cikin haka, ga shi nan za ta baka zaɓuɓɓuka daban-daban, ga account information ɗinka nan, ga privacy, ga avatar, ga chat, ga notification da sauransu. To sai ka shiga cikin wannan account ɗin naka ka taɓa shi haka ka shiga. To bayan ya buɗo ma fuskarsa kamar haka cikin account ɗin naka, ga shi nan ya nuno ma zaɓuka wajen guda takwas. To sai ka shiga zaɓi na huɗun nan, ga shi nan two step verification, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To da ka shigo cikin nan zai nuna ma two step verification, sai ka taɓa, ga wani abu nan, ga wajen turn on nan a ƙasa. Da idan ka duba ƙasa ga turn on nan, sai ka taɓa wannan turn on ɗin sai ka shiga kamar haka. To kana taɓa turn on ɗin nan ka shigo kamar haka, ga shi nan zai nuna ma two step verification, ga shi nan "Create a six digit pin that you can remember", ma'ana ka sanya ko kuma ka ƙirƙiri, ma'ana dai ka sanya nambobi guda shida waɗanda ba za ka manta su ba. Domin matuƙar kai ma ka manta su, to za ka iya asarar WhatsApp ɗinka. Amma kuma akwai ta yadda ake reset ɗinsu, ma'ana a yi deleting verification ɗin idan ka manta. Amma kuma mafi akasari wasu sukan yi asarar WhatsApp ɗinsu. Amma idan ka sa wannan two step verification code ɗin ba ƙaramar kariya ba ne kuma ba ƙaramar tsaro ba ne ga WhatsApp ɗinka gami da hackers yadda suke bin jama'a da dama suna ƙwace masu WhatsApp ba gaira ba dalili don zalunci. To da ka zo sai ka samu nambobi waɗanda suke tsaurara ma'ana waɗanda ka san ba za ka manta su ba, kuma kar ka sa farkon lambar wayarka, kuma kar ka kuskura ka sa ƙarshen lambobin wayarka. Lambobi ne ake so ka sanya guda shida, kuma kar ka kuskura ka sa daga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Kar ka kuskura ka sanya haka, domin ta haka hackers ɗin za su iya ƙoƙari su ga sun sace ma WhatsApp ɗinka. Misali zan yi yanzu, idan ka shigo nan ɗin Mu yawanci mukan rufe guri irin wannan ne saboda mu ma kada hackers ɗin su biyo domin su yi mana illa. Amma a yanzu zan sanya lambobi ne waɗanda daga baya kafin in yi editing ɗin bidiyon in sake shi, zan canza su nima. Misali sai ka sa da misali ka sa 134679. To kana sa tara, gashi nan kana sanyawa za su sa two step verification, confirm your PIN, ma'ana ka yi confirming wannan PIN ɗin da ka sanya a ɗazu. Wadda duk za ku ga nan kusan yawanci wani gurin a ɓoye yake, ma'ana mun ɓoye shi saboda hackers ɗin. To amma ko da mun bayyana shi ɗin, hackers ba za su iya illata mu ba ta wannan ɓangaren in sha Allahu, domin me da mun gama kafin mu a ce mun saki bidiyon ga intanet, in sha Allahu rabbi za mu canza two step verification ɗinmu. Sai ka sake maimaita lambar da ka sanya, 134679. Kana gama sanyawa, gashi nan ta nuna ma save daga ƙasa, sai ka taɓa save. Gashi nan applying setting. To shi kenan, ka sanya wa WhatsApp ɗinka babban tsaro wadda duk nacin hackers ko da ya ƙwace ma account ɗinka, in sha Allahumma rabbi yayin da ya gama komai, to nan take za su sanya ma input two step verification ɗinka. Da zarar kuma bai san sa ba, to dole ya haƙura ya bar ma WhatsApp ɗinka. Gashi nan kamar yadda suka faɗa, two step verification is on. You will need to enter your PIN. Za a buƙaci ka sanya PIN ɗinka if you register your phone number on WhatsApp again. Idan ka buƙaci yin sake yin register da WhatsApp a wani WhatsApp, ko a ce kamar a ce WhatsApp ɗinka ya lalace, ka yo download ɗin wani ko kuma an turo ma wani ka buɗe, to da zarar ka gama login na komai na WhatsApp ɗinka, za ka ga sun sanya ma ka shigar da two step verification ɗin nan naka. Haka kuma ko wata wayar ka canza, ka je ka sanya, ka ɗora WhatsApp ɗin naka a kai, kana gama sanyawa ka zo za ka shiga, za ka ga sun sa ka sanya two step verification code ɗin nan. Don haka ba ƙaramin tsaro ba ne ba matuƙa, lallai mu daure mu sanya wannan two step verification, ina taimakawa sosai wajen kariya ga hackers masu son sace mana account ba gaira ba dalili don zalunci da cuta. To wannan shine bidiyon da nake so zan yi mana. Gashi nan idan kana so ka canja PIN, gashi nan canji PIN. Idan kuma kana so ka fita ne daga two step verification ɗin, kawai sai ka wajen turn off ɗin nan ya ka taɓa turn off. To kana yana buɗo ma fuska kamar haka, turn off two step verification, sai ka taɓa turn off. To shi kenan, lambobin nan da ka sa ka riga ka fita. Idan kana so ka fita kenan daga two step verification ɗin, ko kuma kana so ka canja lambobi na two step verification ɗinka, gashi nan duk na nuna mana. To don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, don Allah ku daure ku danna mana subscribe. Idan kuma dama kana cikin channel ɗin, to don Allah ka daure ku danna mana like, domin danna like ɗin naku yana ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen sake maku wasu bidiyoyin ba tare da ɓata lokaci ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.